إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayanan yau muna 13 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1446, daidai da 13 ga watan uku miladiya 2025. Mun ƙara haɗuwa a wannan masallaci na Millata Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabaru Sau na Kawaji domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yau za mu tashi kan aya ta 43 a cikin suratun Nisa. Na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
To Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka ba da gaskiya kuka imani da Allah, la taqrabu salata, kada ku shiga sallah. Ma'ana ay la tadkhulu fiha, kar ku shiga cikin ta, wa antum sukara, alhali kuna cikin maye, kuna tambele, kun sha giya, kun yi tatil, ko kun sha kayan maye, kun sha ƙwaya. Domin duk abin da ake magana na maye ko menene ba sai giya ba. Kullu muskirin khamrun, duk abin da yake sa maye sunansa giya. Kullu khamrin haram, kuma duk abin da yake inda giya ne to giyan nan haramun ce, Allah ya hane. To wannan lokacin kafin wato a haramta giyar, wato a lokacin kai giyar kusan halal ce ba ma haram ba ce, ana sha. Kun san mataki-mataki aka bi kafin a hana shan giyar gaba ɗaya. To kamar nan yana daga cikin matakai, la taqrabu sala, kada ku shiga cikin sallah, wa antum sukara, alhali kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san me kuke faɗa. Ma'ana sai kun dawo hayyacin, kar ku zo kuna gana da Allah, ku shigo masallaci ku ce za ku yi sallah, alhali kuma a daidai wannan lokacin don haka a mangare kuke, ana abin da na yayin marisa ya sha kafso. To ba a buƙata, domin me shi hankali ba ƙaramin tasiri ne da shi wajen ibada ba. To ana son mutum ya zama mai hankali ne, shi yana da tunani a lokacin da zai zo shiga sallah. To kaga wanda ya zo shiga sallah yana cikin tambele, to kusan shi kan wannan sai a hankali. To shi sai shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ta ta'lamu ma taqulun, Har sai kun san abin da kuke faɗa tukunna. Wala junuban, haka ma kuma wanda yake cikin janaba, wato idan akwai janaba a cikinsa, to shi ma kada ya shiga cikin masallaci ya ce zai je ya zauna. To ba a so shi ma ya shiga cikin masallaci, domin wannan zama a cikin masallaci, to kada ya je ya zauna a cikin masallacin. Wannan saboda dalilin abin da ya sa shi ne akwai janaba tare da shi, ya kamata ya tsarkaka, domin masallaci wuri ne mai tsarki da ba a san aje a shige shi alhali kuma ana cikin kazanta. Shine wa antum junubun, alhali kuna cikin janaba, hatta tagtasilu, har idan sai idan kun yi wanka tukunna. Illa abiri sabilin, amma sai dai wanda yake dan tafarki ne, matafiyi ne shi, to da haka sai wanka ya kama shi. To idan ya zama na cewar yana tsaka da halin tafiya ne, ya kasance matafiyi ne, ko kuma auja menene
أو جاء أحد منكم من الغائط.
illa abiri sabilin hatta taktasilu, sai dai ya zama na wanda yake kan tafarkin hanyar tafiya ne, to har sai idan ya yi wanka. Wayan kuntum marada, idan kun kasance a cikin halin rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuma halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko kuma ɗayan ku ya zo daga bayan gari, wato ya je yayi bayan gida, aw lamastuman nisa, ko kuma ya zama na cewar ya taki mace, ma'ana ya saduwar aure da ita, falam tajidu ma'an, sai ya zama na kuma bai samu ruwa ba, to fa tayammamu, a nan ya halatta ya tayammama a dalilin rashin ruwa. Inda ruwan nan bai samu ba, ya buga ya buga, kuma gashi ɗayan waɗancan abubuwa, wannan rashin lafiyar idan ya zuba jikinsa ruwa yana iya ƙara masa rashin lafiya, ko kuwa a lokacin sanyi ne jikin baya son sanyi, idan yi wannan wankan zai samu matsala, ko yana da raunuka, an jijji masa ciwo, an je yaƙi ko abin da ya kama da haka, duk jikinsa rauni ne, kuma ga janaba ta same shi, idan ya zuba wannan ciwon ruwa, to maimakon ciwon ya yi sauƙi, to kuma sai ciwo ya ƙaru. To tun da haka ne aka yi masa rangwame da afuwa, don haka fata yammamu, abin da za su yi shi ne su yi taimama a wannan lokacin. To haka idan matafiyi ne mutum, gashi kuma shi ba ɗan gari ba, kuma sai ya zama da cewar an samu matsala, shi ba ɗan gari ba, kuma ga kuma a janaba ta riga ta kama shi, wanda dole sai ya tsarkaka sai ya yi wanka. To shi ban sai inda zai samu ruwan yanzu ba, ko kuma a'a ga ruwan amma sanyinsa ba zai bari ya zuba jikinsa ba, to shi ma an masa rangwame, an masa afuwa, ya halatta a daidai wannan lokacin, to shi ma sai ya tsarkaka ta hanyar yin taimama. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko ku a'a mutum ne ya zo daga bayan gari, ya je yayi bayan gida, ya yi kashi, saboda haka shikenan yana tare da wannan najasa, to kuma sannan ya rasa ruwa, ga kuma lokacin sallah yayi, to me zai yi? Shi ma maza yayi taimama. Aula mastuman nisa, to ko kuma wannan takayya, ya taki iyali, ya taki mace, saboda haka an samu saduwa wuri a wannan lokacin, to kuma kun ga wannan lokacin janaba ta haushi, to ya za a yi yanzu babu ruwa? To tunda babu ruwan da zai wannan wanka na janaba, to ya halatta ko an halatta masa yin taimama. Wannan taimama da Allah ya yi magana, wato ya nufin samun turɓa ya tsarkakkiya, ya samu ƙasa mai tsarki, to ita ce zai dake ta, ma'ana zai zuba tafukansa guda biyu a kai, ya dake ta haka, sai ya ɗaga. Daga nan famsahu, sai ya yi shafa bi wujuhikum, da wannan fuskoki naku, wa aidiyakum, da hannayenku, ko haka shikenan, ka shafa nan, ka shafa nan, ka gama. Alhamdulillah. Ku ce mun yarhamukallahu, tsoron Allah, la ila ai dole ne a yi gaisuwa. To ya hadikum Allah, yanzu na ji ai ba ai kasa kasa ko azumi ne, yawwa, ai wariya ake sosai. Eh, harkar lada da sunnan manzo Allah ba a wasa da ita. Yawwa, ya hadikum Allah wa yuslihu balakum. To da haka Allah ya ce famsahu, sai ku shafa bi wujuhikum, Ga fuskokinku wa aydiyakum da kuma hannayenku. Inna Allah, lalle Allah tabaraka wa ta'ala, kana afuwan gafura. Ai Ubangiji ya tabbata mai yawan yin afuwa ne ko mai yawan yin gafara. Don haka Allah ya yi rangwame kuma sannan Allah ya yi afuwa. Don haka abin da ake nema gare shi to ya samu cikarsa kenan. Kun ga babu laifi idan yayi, yanzu ba sake sallah zai daga baya ba. A'a, in ya samu ruwa to kawai tsarkaka zai, amma sallarsa da yayi a baya ta yi, bai da wata matsala. Wannan an riga an gama da wannan shafin. Ya zo ga larura, ga kuma lokacin sallar yayi, to kuma aka halatta masa tun da jikin akwai matsala, akwai rashin lafiyar nan da sauran larurai da aka yi magana, to sai rukusa ta shigo. Shine wannan rashin lafiyar sai ta kori yin amfani da ruwa. To haka sauran matsalolin da aka kawo. To ko rashin ruwa, mai bayan gida rashin ruwa ne, bai samu ruwan da zai abin nan ba. To kun gani ai shi akwai istijmari ma, ko fitsari ko bayan gida za ka yi istijmari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ka samu abin da yake mai kyau, ka iya katse bayan gidan ko kuma ka shafe wannan fitsarin. Kuma duk akwai ladubba dama na wajen biyan buƙata. Idan ka yi ka gama, to kamar azzakarin namiji zai kama ya dinga tatsa a hankali yana karkadewa, to fitsarin zai fita. To sai ya samu duwar wasu hakan nan sai ya goge da shi. Haka irin su tishu ɗinan duk babu matsala, da haka mutum zai iya gogiya da shi. To haka nan idan ma bayan gida ne baka samu ruwa ba, to sai ka yi amfani da wannan. Da haka sai mutum kuma ya samu ƙasa da aka yi daki wannan ƙasar ya yi taimama da ita bugu ɗaya, marratan wahida, sau ɗaya. Fa inna zalika mujzi lakum, wannan ya ishe ku anil ghusl wal wudu, game da abin da kuka rasa na samun yin wankan nan, ku yi wankan jaraba ko kuma na alwala da ba ku samu kun yi ba. To wannan shikenan, kun ga babu wani abu, babu komai a cikin. Dan haka wannan afuwa ce daga Allah tabaraka wa ta'ala ga bayansa mu'minai. Dan haka kar ka zauna, ni wallahi ban samu ruwan ba, ni na rasa yanda zan yi. Ana tambaya yaya sallah, ya ce ai shi ruwan ne in ya zuba a jikinsa. Shi sa zaka samu marasa lafiya da yawa a kwance a gadajen asibiti, amma sai a dinga maganar wai babu ruwa ne, ko kuma inda ruwa ai ka san jikin ba zai taba ruwa ba, ku nemo masa ƙasa ya taimama. Kai ma mara lafiya ka sani bangon da ke jikinka inda akwai kura a jiki, wannan ya wadatar da kai. Nan ƙasan ka inda akwai yar kura da za ka taɓa yayi. Saboda haka sai kai jikinka baya son ruwa, zai haifar maka da ƙarin rashin lafiya. To shari'ar musulunci tana buƙatar ka don ka samu lafiya, don haka ba ta yadda ka ƙara kanka cuta ba, ba a so. Duk abin da zai kai ka ga samun matsala ko ka samu halaka, to Allah bai yadda da wannan ba. Da haka kuma Allah yana yin gafara, babu wani abu game da sha'anin zunubi. Matakar mutane suka yi tuba suka ce sun bari sun daina, to Allah zai karɓi tubansa da izininsa. Na
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
An je ƙarshe? To alam tara ila allazina tutu nasiban min alkitabi, ba ga waɗanda aka ba su wani rabo na daga littafi ba. Nasiban wato hazzan, an ba su wani rabo ne, wato idan ka bai gane maka ba, ko ku a'a zuciyarka, ko ku a'a baka sani ba cewa waɗannan da aka ba su wani rabo na daga wato littafi, to da aka ba su ɗan nan yashtaruna dalala, sai ya zamana suna sayan bata ko kuma suna juyar da wannan bata zuwa ga ainihin kunga wata hanya kenan. Yashtaruna dalala, suna juyar da wannan batan kunga zuwa ga ainihin shari'a, alhali ko ba haka ba ne, shari'a daban bata daban. Wayuriduna, kuma sannan suna nufin an tadillu sabil, su batar da mutane daga kan tafarkin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya zo ta ma wa'azi yana ma ƙarya, Allah bai ce bai ce Allah ya ce, manzo Allah bai faɗa bai ce manzo Allah ya faɗa. Wannan hauka ne, wannan akwai hargido, kuma Allah ba zai ƙyale ba. Da haka shi kafiri na faɗa mana abin da yake so in ya bata, to saboda haka kuma ya batar, ba zai bari su wasu su gane shari'a ba ko su karɓi shari'a. To da haka sai ya zauna yana rigima da mutane. To ba a san haka, ya zama na cewar In an maka wa'azi ya karɓa, kai kuma da kake kan wannan tafarkin da kai kan riga ka runguma, to saboda haka tsaya iyana. Kar ya zama na cewar mu dinga batar da mutane ko mu yadda mu halaka. A barin addini wannan halaka ne. To da haka sai a ba hankali. Shi sha'ani na ilimi ga waɗanda aka ba wannan rabo na littafi, to ire-irensu su waɗannan ɗin su ne Allah yake maganar ga irin halayyarsu, ga irin ɗabi'unsu. To Allah ya raba mu da sharrunsu. Na'am.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Allah ya ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah shine mafi sani da abokanan gabanku waɗanda suke nufin su cutar da ku, ba nufin su su amfana da ku ba, a'a su kware ku. To Allah ya san su, Allah yana sane da irin waɗannan mutane. Wa kafa billahi waliyan, amma Allah ya isa ya zamanto majibancin lamarinku. Wa kafa billahi nasira, sannan kuma Allah ya isa ya zamanto wanda yake shine mataimaki. Na'am.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
To min alladhina hadu, daga waɗanda suke Yahudawan nan, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canja kalmomi daga ainihin bagiransu. Siffofin manzon Allah duk sun kore su saboda ba sa son a gane. Ga littattafansu sun faɗa, ai annabin Allah nan da zai zo ga kamanninsa, ga kamanninsa, ga yanda yake, ga komai da komai. To amma sai suke ta jujjuyawa, ai ba haka ake nufi ba, ai abin ne ba ku gane ba, ai ku ina ku jahilai ne. Alhali abun warwara Allah ya warware matsalar, to ba sa so ne a gane domin kada yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzon Allah. To sai zama na cewar yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canja waɗannan haruffa daga ainihin bigiran su. Waya quluna, faɗi suke sami'na wa asaina, mun ji amma mun saba. Wai wato sun ji amma ba za su aikata ba kenan, sun ji ba za su karɓa ba. Wannan tsagiranci ne da taurin kai. Eh, sun jin amma bayan aiki da shi ba za su yi ba, saboda haka sun riga sun gurɓace. Allah ya sauƙaƙe. Yawwa. To sannan ina ne? Wasma ghayra musmi'in, sannan kunnuwan namu gashi dai mun ji amma dai kunnan bai ji ba. Saboda haka irin abin nan da Bahaushe yake cewa ya shiga tana ya fita tana, da haka abin kun ga bai aiki ba, bai amfani ba. To su a haka suke, duk abin da za ka gaya masa kawai shi kenan, a kai wannan dai a dai ji shi dai. Eh, la asma'aka Allah, eh kada Allah ya yadda kai wara'ina. Sannan wannan kalmar ta bayyana karara, wato kalma ce da munafukai suke yin amfani da ita wajen cusawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato damuwa. Shine can ma da Allah ya ce la taqulu ra'ina wa qulu zurna, wanda kalma ce take ɗaukan ma'anoni guda biyu. Akwai izgilanci a cikinta, sannan kuma ana iya amfani da ita wajen ya ishe mu haka ko saurara mana. Idan annabi na biya musu kun ga karatu ce ra'ina ra'ina, to su asalin muminai abin da suke nufi a bar shaka ɗan dakata mana. Su ko munafikai to cin zarafi suke yi, sai su yi amfani da wannan sun faɗe ta sun ce ra'ina, to amma da mugun nufi, kamar wato zagi ko aibantawa ko wulakantawa, wal iyazu billah, a ce za a wulaƙanta ma'aikin Allah, wannan ba daidai ba ne. To su da wannan ɗin suke amfani wajen sai su juyar da abin, to sai su dinga Yinsa a matsayin zagi da aibantawa. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ra'ina, suna ce ra'ina layyan bi alsinatihim, suna masu yin tsiwa da harasansu. Wannan duk ɗabi'a su ce, wa da'anan fi addini, da kuma suka ga addini, suna sukan addini. To sai Allah ya ce wala annahum qalu, kai da dai a ce sun ce sami'na, mun ji, wa ata'ana, sami'na wa ata'ana, mun ji kuma sannan mun yi biyayya, wasma, sannan kuma bayan wancan jin da wancan kuma biyayya da suka yi, wato ai intazarna wannan ra'ina, to kun ga sai aka samu juyi. Mun zo nan kuwa? Wanzurna ko? Yawwa. To ko kuma idan muka koma walau annahum qalu, Allah ya ce da a ce cewa suka yi sami'na wa ata'na wasma wanzurna, wato duk suka ambaci wannan, mun ji, mun yi biyayya, mun abin nan, mun jiyar, sannan kuma mun saurara. Ai intazarna, wato wannan cewa inzurna ka dan saurara mana, badal wato canji ne na ra'ina, ai la kana khairan lahum, Allah ya ce da wannan yafi alheri gare su, wa aqawm, kuma da yafi tsayuwa daidai. Eh, da hakan suka yi. To amma sai zamana ba hakan suka yi ba, su suka suke yi, suna faɗar maganganu na rashin mutunci da rashin albarka. Wannan su a wajensu shine ya zama daidai. Walakin la'anahumullah, sai dai Allah tabaraka wa ta'ala tuni ya riga ya la'ance su bi kufrihim, da wannan kafirce nasu. Wala yu'minuna, kuma ba za su yi imani ba illa qalila, sai dai yan kadan kadan za su amsa kira, amma kuma mafi yawan su to suna nan sun burkice, sun ba addinin da ba na gaskiya ba. Allah shirya da mu. Na'am.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
To lamarin ba Yahude ko ba Nasare to sai a hankali. Su ne waɗannan da ake ta magana utul kitaba, waɗanda aka ba wa littafi, mazowa littafi, mazowa littafi. An gane ko? To shine Allah yake kiransu, ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan, afwan, ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku waɗanda kuke mazowa littafi, waɗanda aka ba littafi, aka ba a taura, aka ba wa injila, sai ya ce aminu, kai ku yi imani bima nazzalna, da abin da muka saukar, musaddiqan lima ma'akum, mai gaskata wannan abin da muka ba ku, min qablu, tun gabani, gabanin mai an naɗa misa wujuhan, mu shafe fuskokinku, fa naruddaha ala adbariha, fuskar ta koma keya, a juya da ita. Wani littafi aka ba su? An ba su littafin attaura da injila. To yanzu kuma an saukar da wani littafi, an saukar da alkur'ani. Wannan alkur'anin mai gaskata waɗancan littafai, wannan alkur'ani shi ke gaskata wancan cewar gashi ai akwai bayani kaza ma da bayani kaza zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, ko maganar yin imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. To duka aminu bil furqan, ma'ana ku yi imani da alkur'ani wanda almusaddiq, wanda mai gaskatawa ne, lima ma'akum, da abin da yake tare da ku, min usulid dini, daga tushe na addini. To dan haka ku yadda mana, ku amince. Kun ga kenan su bar wurin taraddadi da kokonto dangane da wannan abin. Tun ni fa labarin ya riga ya zo musu, amma ba sa son gaskiya ne. Su dai hassada ta riga ta mamaye masa zukata, za ka sai da maza Allah ba su yadda da shi. Wannan ko ba daidai ba ne. To duk wannan makirci ne, makircin Yahudi ne ga muminai ta hanyar yin ayyukan da za su batar da mutane tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har yau, har yau ba daina suka yi ba. Ja suke yi Ƙi muke yi, amma ba za su haƙura ba daga nan hatta shi alkiyama. To amma kamar yadda Allah ya faɗa a baya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda haka zai tsare mu'minai. Wa kafa Allahu almu'minina alqital ma'u ko in dai sha'anin gwagwarmaya ne ko a kafsa a buga ko a yaƙi, a Allah ya isar mana, shikenan magana ce ta nasara, kuma zai wadata mu da duk wani abin da muke nema in dai a wajen Allah nan ƙwaya ɗaya ne ba waninsa ba, to Allah ya isar mana. Gani? So da haka shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su yi imani, ku yi imani da abin nan da muka saukar limama akun wanda yake tare da ku min qabli tun gabana an nada mai wujuhan, mu shafe fuskokinku wa naruddaha ala adbariha, mu biyar da su wato ƙeyoyinku don haka su koma baya, aw nal'anhum, ko kuma la'ance su mu tsine musu, kama la'anna ashabus sabt, kamar yadda muka la'anci ma'abota kamun kifi na ranar Asabar da aka ce kasi su, amma suka yi kangara. An ce ranar Asabar wanda su, amma suka zo suka tare, suka ce abin da ake nufi kar su ci ranar Asabar sai ranar Lahadi za su yi Allah wayo. Wasu kuma suka zo ba za su je kogin ba, amma ta hanyar da ruwan zai taho da kifin sai suka dinga tare wannan tsakanin, sai su ɗanyi ɗan gulbi da ya to wuf sai ya faru. Nan ma sun yi dabara, an ce kar su kama, to amma dai kun gani sai da suka kama, saboda ranar Asabar ɗin manya-manya sun fi zuwa kifaye, su kuma ba za su yarda da doka ba. Yanzu azumi muke yi, akan dokar wa muke? Akan doka Allah. Duk yanda kai ga yanda kake jin kake son ka ci ko ka sha, to Allah ya hana ka. Allah bai barka ka ci ko ka sha ba, kai kuma ba za ka ci ba za ka sha ba, saboda mai? Saboda kana tsoron sa. Ya baka doka, dole karɓi doka. To su kuma sai aka ba su doka, sai ba su karɓi doka ba. To da haka wannan ya ja musu la'anta, ya ja musu ame da su birrai, saboda ba su yadda ba, sun saba wa Allah. To da haka saban Allah yana da hadari. Wa kana amrullahi maf'ula. Allah ya ce al'amarin Allah wannan mai zartarwa ne, dandanan Allah yake zartar da abunsa sai ya aiwatar da shi. To su ma buƙatar su kenan, sai a yi musu wannan a shafe fuskokinsu tun da ba sa ji. Sun zo an ce su yi imani, su gaskata da manzon sallallahu alaihi wasallam, su gaskata wannan littafin da aka kawo musu, domin littafin yana gaskata abin da yake na gabaninsu, wannan littafin da suke karantawa. To amma duk suka bi suka yi kunnan uwar shegu, suka ke kasa kasa, suka ki amincewa, ba su yadda ba. To da haka Allah ya ce to ga irin ta nan, tunda ba za ku yi ba, to ƙarshen ta saboda haka abin da zai biyo baya mara daɗi ne, tsinuwar Allah ce, kamar yadda aka la'anci waɗancan ma'abota sabt, waɗanda su ma kangara ce ta ja musu, da suka botsare suka ce ba za su yi ba, to kun ga sai abin sai ya zo sai zama musu bala'i daga baya. To Allah ya tsare mana imanin mu da kuma kare mu daga sharrin masu sharri da sharrin shaidanu. Na
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Yanzu duk wancan abin da ake cewa za a shafe musu, shi fa shafe wannan ta Allah tana nan kala-kala. Wani sai a shafe masa kwakwalwar, ba kar ka ɗauka wai fuskar zama a shafe amma mai da ita baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yayi hani da mutum ya zo yana sallah sai ya daga kansa ya dinga kallon sama, ya dinga daga idanunsa. Yace ko dai ku daina irin wannan, ko kuma Allah ya makantar da ku. Haka wanda yake yi wa lemon rigage, lemon zai ta farko ce Allahu akbar, kan ya je kai ka riga shi, sami Allahu liman, kan ya dago kai ka riga, ya tafi sujjada daga Allahu ka riga shi. To duk me yin wanda ya ce ko dai ya bari ko Allah mai yadda kansa kan jaki. To wa ka taba gani da kan jaki? Kuma alhali akwai mutane da yawa wanda ɗabi'a su ce wannan. Ai ba ka ga mutum ya koma kan nasa irin na jakin ba ko a zahiri.
To amma a ɗabi'a ba sai ta majakanci, saboda wancan abin da dokar da manzo Allah ya bashi ahir. Shi yasa ake ce aje ayi karatu saboda ka san doka, ka san oda, ka san akan wani gwadaban kake, akan wani matakin kake, kana saba ko baka saba. An kana saba zaka samu matsala, za ka yi rayuwa a duniya amma wallahi tamkar da ka san dama baka zo ba ya fi ma sauƙi. To kun ga ko zuwan hasara kenan. To ba a san kai zuwa na hasara, alheri ake ɗiba. Allah ya mu dan mu kwashi alheri mai yawa, mu more wa duniya, mu more wa lahira. A duniya ka samu mai kyau, lahira ko mafi kyau. Saboda duk abin da za ka samu a gidan duniya rahama ce ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya. Duk kuɗin mai kuɗi a guda ɗayan nan kuke ta fama kai da shi, da kai da ka fita ka samu ɗan kaɗan, da shi da ya fita ya je ciko kwalaye ko ya cika akawun ɗinsa, duk rahabar ƙwaya ɗaya ce tallin tal Allah sauka da ita. Kai hata wanda zai tausaya wani a cikin wannan rahamar ne ƙwaya ɗaya, kuma rahamar Allah guda 100 ce, amma iya duniya sai ya sako guda ɗaya, kashi 99 na can, sai mun je can za mu more. To kai da kanka daga nan ma za ka gaskata lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa a aljanna, ya ce fiha ma la aynun ra'at, ido bai taba gani ba abin da yake aljanna. Duk alatin yanzu da zaka ji an ce Faransa, Germany, ina ne, wallahi malam baka taba gani ba, kunnanka bai taba jin labari ba, zuciyarka ba taba hararowa ba cire za a iya samu wannan. To rahama rahama yanzu a rahaman nan ƙwaya ɗaya da muke da ita, idan ka shiga wani gidan ko ka shiga wani kamfanin ko ka shiga wani hotel ɗin, sai ka kasa ganewa wai a wace duniya kake, duniyar Najeriya ma kake tukunna? Tambaya za ka. Akwai wani hotel ina jin a ko Akwa Ibom ne wajen Uyo ɗin nan, ana ba da labarinsa, ni ban san shi, ban taɓa zuwa ba, amma a ƙololo sama suka ce yake, suka ce duk wanda ya shiga wannan wurin baya tsammanin a ƙasar Najeriya yake, ba Najeriya kawai za ka ɗauka kawai wata uwa duniya ce. To wani bawan Allah da suka taɓa zuwa irin retreat ɗin nan da ake zuwa, shi mai wa'azi ne aka ɗauke shi domin ya je wannan bita da ake wa masu mukami. Yana cikin malaman da za su yi musu nasihohi da wa'azantar da su kan rikan amana, alkawari, yin gaskiya a sha'anin aiki. To ni dai ce mun yayi ce shi wallahi ɗauka dai aljanna ce. Eh, shi ya ɗauka nan aljanna ya ce. Komai ya ce wasu gillasai ne malam ta ko'ina, sai yake tuna wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a cikin aljanna a kowane ɗakin gilas wanda na ciki yana gano na waje, na waje yana gano na ciki. Ya ce ya ga alata a wurin nan malam, saboda akan dutse aka je aka yi a wurin can sama. To ita ku aljanna ai kun ga a sama take ba ƙasa take ba. Gani? To wannan abin da aka gani kun ga fa duk a cikin ni'ima ƙwaya ɗaya da Allah ya saka mana a cikin sa ne. Abinda mai girma Alhaji Aliko Dangote dai yake da shi ana mai kuɗin Afirka, ko shi ne na ɗaya ko shi ne na biyu, duk fa a cikin ƙwaya ɗaya nan ne tal. To kai ka san arziki na muminai yana can. Za a yi kwalliya, za a yi ado, za a hau motoci mala, za a shiga manya-manyan gidaje. Karka damu, kai kana nan wai ka ce wai ko manta akai da ku, wai ga ma manta da kai, kana ta faman haɗin bauta, riga daban wando daban. Karka damu, wallahi a can babu haɗin bauta, babu ras za ka ganka mala, ka kare hular wadda kake so, ba tangaran ba, ma akwai wadda tafi tangaran, wallahi sai ka saka ta mala. Amma fa sai ka yi haƙuri a gidan duniya, saboda wani shi ya haƙuran ba zai iya ba, tun da wancan ya sai mashin, to shi ma ko ta halin kaka sai ya saya, ko ta sata, ko ta damfara, ko ta fashi, ko ta yahu yahu, shi ma ya hau mashin. Ya yi katon gida ya ce shi ma saboda tsabar gasa ko ta ina zai samu kuɗi, wallahi sai ya gina. Kai haƙuri, rabonka yana nan tafi. Idan baka samu a duniya ba, to kar ka yi hasarar gida biyu. A duniyar baka yi da kai ba, a lahirar ma kuma ka ji a ce wallahi ba za a yi da kai ba. Wannan shine mugun tashin hankali mala. Khasirar duniya wal akhirah.
Zalika huwa khusranul mubin. Amin. Hasara gidan duniya, hasara gidan lahira. In kana neman mummunan hasara ka samu wannan. Wabin a duniya ka shaƙi kwata, kai baka more ba, baka sha esin ba, baka yi komai ba malam, baka hau jirgin ba, ba Makka, babu Madina, ba Dubai, babu Kuwait, babu Faransa, babu America. Haba malam. Ha! Kuma sannan ka koma lahira kuma a ce ka tafi wuta? Me kai ka? Ba sallah mai kyau, ba azumi mai kyau, ka samu kuɗi ka ƙi zakka, an ce haji ka ƙi zuwa, an ce zumunci ka ce ba za ka yi ba, an ce kyauta ka ce a'a, an ce ka ji tausayi ka ce kai duk ba layin ka ba ne wannan. Gina masallaci ya ce a'a, gina makaranta a'a, an zo an roƙe shi ya ce a'a, kai aba ku ji da mutane da roƙe-roƙe mala. To duk ya ƙiye wannan, kuma ya je lahira kuma yana sa rai ya ga alheri, ya ga aljanna. A aljanna ta masu imani da masu aiki ce. Idan ka tsaya kai da gaske, wallahi za ka sha mamaki. Amma fa in kai lalata, kai fajirci, kai fasikanci, ka guje ma duk waɗannan abubuwan da ake ta faɗa, alheri, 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 maza ku taho. Mutum ya ƙi yadda, to ka je. In ka ƙi ji, ba za ka ƙi gani ba. Idan ma ka gani suka ce ba za ka ga da kyau ba. In ku kunne ya ji, to Allah jiki ya tsira. Da haka ku ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu yi abin da Allah yake so. Amma duk abin da baya so, wallahi ka tattara ka yi nisa da shi. Ana ƙarya ban da kai, ana zina ban da kai, ana shan giya ban da kai, ana shan ƙwayoyi masu ban da kai. Abin da za ta lalata maka ƙwaƙwalwa da tunani da komai. Wannan giyar da aka ce haramun, ko fura ce, fura ne ta halatta. Amma yanzu sai ka ɗebo ƙwaya sai ka watsa mata ta sa maye, ko ka ɗebo marfin Coca-Cola sai ka zuba a cikin wannan furar, kuma za ta sa maka wannan mayan, furarka ta zama giya ma, sunanta kenan. Sannan idan rufe ta kai ta kwana ta wuni ana zafin nan, kai ka san in ka buɗe ta sai ta nuna ma ɓacin rego, don sai ta yi tsaki. Haka za ta yi. Sannan ce ta ma gatsi ne malam, fufus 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 haka ta kura ma ido. To kana sha sai wani irin tsami ma, daga nan ba sa ba sai ka je ka kai dai kaman a gada kake ko a rami, ko kuma ka to kai ba kwata ba, amma kana ƙoƙarin cewa da Allah duba mun zan tsallaka. A me ya haɗa fara da wannan? Kun ga tsamin nan da ta yi ya tsima ta sai ta bugar da shi. To tun da ta kai wannan matakin haramun ce, yanzu giya ce, karkasha. Inda ta lalace ta zama yadda za ta saka tambele, ta zama giya. Wata fa'alewa ce za ka tsotsa amma giya ce. Wata aya ko gero ake zuwa aje a jika. Idan aka jika wannan ruwan ya zama ruwan tsari, ya tsami, ya tsami sosai, to sai ya sha sai ya mako. Balle abubuwan nan da yanzu a wajen biki gashi nan ana ta yin su. Menene yake da suna? Akwai wani abu da ake yin sa a wajen biki yanzu. In aka zo taron biki sai a ce an yi shi ana sha. A ba dan tsami ba, ba ga dagi ba. Eh? Zakami. Zakami. Ba yana bugarwa ba? Ko ba bugarwa? To yana kisa ba. To kaga shi bala'in sama akan bala'i kenan. Saboda na farko shi in dai tun da yana bugarwa ya zama giya haram. To kuma mataki na biyu sai gashi zai kashe mutum. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku kai hannayenku ga halaka. Wala taqtulu anfusakum, ya kuka ce murna kuke, kuma me kai murna da kisan kai? In aka zo ana biki ba abin da manzo Allah ya umarni, awulin walau bishat, ce ka je kai walima ko da dan akuya ne, yanka mana dan akuya kawai ka gashi. In an zo kowa ya ce ya ji daɗi mala ya tafi gida, to ya shaida kai aure. In ma baka samu na dan akuya ba shikenan, ga dan gora da alewa nan da ake rabawa wajen daura aure. Kai in ma baka ka ba dai jama'ar da ta zo ta shaida auren ka ya kullu.
Kuma mutane fa suna ta banka, Allah sanya alheri, Allah ya zaunan lafiya, Allah ya biya buƙata, Allah ya kaza, Allah ya kaza. To amma wai a haka kuma mutum wai sai ya haɗu shi abin da yake so a yi shakiyanci, a yi lalata. Masu mashina su zare salansa su dinga gudu a cikin al'umma ana boris. In ka faɗi ka mutu, wallahi ka kashe kanka. Ran alkiyama za a ganka akan mashin kana gudu, kana faɗuwa, kana mutuwa, kana tashi. Haka za ka yi ta yi. Za ka iya buge wani, kuma ka buge wani ka ce ne wai duk a cikin murna ne. Wace irin murna ce? Kai fa musulmi ne, ku shigo musulmi gagatan da aka sa masa. Komai naka mai tsafta ne, ba a san abu mara tsafta. A ya ce kilisa za a zai a hau da wakai a yi ta sukuwa, a ba da wakan ƙwaya sa sha, shi wanda zai haushi ma ya sha ƙwaya kuma ya saki linzaminsa. Duk inda ya samu wanda ya samu ya bangaje ya taki. An yi wa'azin, an yi nasihar, an ja kunna, an hana, an ce doka duk, amma wai har yanzu kangara mala ya zo suna kilisa suna ta kashe mutane a banza. Wannan duk babu kyau, babu kyau. Mu tsoraci Allah. Eh wallahi mu kiyaye. In ko ba haka ba to mutum zai gamu da gamansa. In ko ka gamu da gaman nan naka, to saboda haka ruwanka. To Allah ya ce inna Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala la yaghfiru an yushraka bihi, baya yin gafara ga wanda ya shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma duk wani abu in dai koma da bayan shirka ne, Allah yana gafarta shi. Allah sai ya yafe maka. Amma masu dogaro da irin wannan ku daina. Sai mutum ya ki aiki ko ya tabarna sai ya ce ai shi ba ya shirka, kuma Allah zai gafarta masa. Wannan gaskiya ne, amma hakika ka daina ganganci wallahi. Allah baya masa ganganci. Tabbas ya gafiru liman yasha'u, amma kuma wa yu'adhibu man yasha. Shi Ubangiji yana yin gafara ga wanda ya so ya gafartawa. In ya ga dama yanzu sai kawai taro ne zai ci tukutuwan gafarta. Yanzu manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ran alkiyama akwai mutane mutum 70,000, 70,000 za su zo za ce duk su tafi aljanna, babu azaba, ba hisabi, ba uquba, ba caje. Kawai za su zo kawai mutum 70,000 ne manzo Allah ba da labarinsu. Ya ce kawai karkada kawai tafi aljanna. Ukasha yana zaune ce ya Rasulullahi ka roƙa min Allah zama cikin mutanen da ya ce Ukasha shikenan ga biza. Allah ya riga ya bashi biza, ya ce dan aljanna ne kai, kana cikin wannan mutum 70,000 da. Sai wani ya zaburo shi ma ya ce ya Rasulullahi ni ma, ya ce Ukasha ya riga ka, ya haƙuri. An gama. Sai ce haƙuri. To amma mu nan in Allah ya ga dama duk muna ciki. Duk muna ciki. Masu sauraron ma kafafen yaɗa labaran Allah ya ga dama duk suna ciki. Mutum 70,000 da yawa ba. Wallahi suna da yawa. To Allah ya maka taimako ya datar da kai, aka tsinduma ka ko aka tsinduma ni, haba mala. Kai ka zo yanzu a ce ba za a tsaya. Ka san ko gama alƙali fa gaje ko mun gaskiyarka. Don Allah ya kake dan je dan faduwar gaba ko ido ya dan kada saboda tuhuma. Ba kai laifin ba, ma a ce kai ana tuhumar ka da kaza da kaza da kaza, sai ka ji duk babu daɗi. To balle tuhuma irin ta Ubangiji ko ta mala'ikun da ya sa su tambaye ka, za ka zo gabansu kai me yasa ka yi kaza? Ai ko yaro ne mai tsoro kana daka matsawa ke fitsari a tsaye, ko ba haka wani? Mace mai tsoro in tana da yaron ciki yanzu ana daka mata tsawa sai ce bari. To dama mutuwar ai duk ba ita muke ta tsoro ba, wannan bincike shi muke tsoro. Me za ka je ka tarar? Wani abin nan kai ka yi taɓar gaza ka kadare ka manta, amma yana can masu rubuta kira man katibi na ko? To su sun rubuta kuma suna can suna jira. Sannan a wuyanmu nan ba duk gaba ɗaya kowa a wuyansa nan yana da wata rikoda ba. Duk abin da kake yi ba dai ka buya ba, to Allah ta ɗauka ko baka taɓa ganin rikodar ba. Kuma kar ka ɗauka ta lalace, ba ta lalacewa ba. Kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi.
Kowane mutum haka Allah ya ce mun rataya masa rikodarsa a wuyansa. Wa nukhrijuhu yawmal qiyamah, ran alkiyama ya ce za mu fito da shi. Kitaban yalqahu manshura, za ga shi da ƙasar littafi haka za a zaro shi, sai a ce ikra kitaban, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya ishe kai wa kanka da kanka hisabi. Kai ma an ka buɗe za ka yi ta tunowa gaskiya ranar a unguwa kaza a lokaci kaza, a'a na yi kaza na yi kaza ne kaza. Dan shakiyanci kuma sai fara kai mal hadal kitab, wannan littafi wani iri ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, da babban laifi da ƙaramin laifi da sai da ya kawo gaba ki ɗaya yanzu ya haɗo gaba ɗaya. To daga nan balal insanu ala nafsihi basira, dan adam yana da basirarsa, kar ya sani da an ce yau kansa da kansa hisabi wuta ko aljanna, shi ma ya san inda za shi, ai ga shaida. Baki kuma kamar yadda muka karanta jiya, dama bakunan an riga an toshe su, baki baya magana balle ma kai wani musu. To ina maganar musu yanzu an ɗauko maka rikoda, yanzu kamar wannan karatun ne da muke ta yi an naɗa ga hotuna ana ta ganin bidiyo. In ba dan kawai wannan na'ura ce tana iya lalacewa, ko garin jangwale-jangwalen ka je kai formatin ɗin wayar ka sai ta share ba, amma in shekara nawa wayar nan za ta yi aji da an ɗauko aka danna a kunna za ka ga abin yana nan, ko ba haka ba ne? To kun gani? To don haka can yanzu shaidar da take kan mu kala-kala, kun ga yanzu ga wannan tarkoda, ga wasu mala'iku suna nan guda biyu suna tare da mu, ɗaya na dama ɗaya na hagu, raqibu da atid suna nan suna tafiya. Duk inda kai abin arziki shi na daman take yake rubutawa, amma wannan na hagun sai ya nemi shawarar na dama. Idan kai laifi sai ce na rubuta, sai ce a ɗan jira kila zai tuba. Ka ji adalci irin na Allah, saboda Allah ba ma ya san ya kama mu da laifin ba, amma don masifa mu kuma wallahi neman laifin muke, sai an yi dai dole dole, wai so yake sai gai. Amma wallahi sai ya taka burke ya ce ɗan tsaya ɗan jira, ai zai tuba mai ba. To kafin tuban sai ya ƙara aikata wani laifin, kafin ya tuba sai ya ƙara aikata wani laifin, sai ce ba komai rubuta masa ɗaya. Amma fa ladan idan kai abin arzikin ƙwaya ɗaya kawai murmushi za ka yi wa abokinka ko ka sakan masa fuska don yana bakonka, sai a ce rubuta masa lada 10. Lada 10 kamar a ce a baka naira 100 misali daga murmushi. In wani ne ma ya daina aikin ya sai ya zauna kulle ta murmushi ana bayan 100 100 100, ko ba kuwa ya samu aiki jama'a. To amma ku duba ku gani, Allah zai ci ku rubuta maka 10, sai a zana maka 10. In ka ƙara 10, kana ƙara 10, wannan wace irin riba ce? Sannan ba nan Allah yake tsaya ba, in ya ga dama 700 akan alherin da kai ƙwaya ɗaya. Kai ka ga dama ce sai a ruban yama da kuma ayyukan da su gaba ɗaya ma bai ma ware ma ya ce wai guda kaza ba ne, kawai sai abin da gani dun buzo su zai azumi, haƙuri, rangwame, ahuwa, ka dinga mutane ahuwa an maka yabi sana ci kai wani da haƙuri yake, to an Allah ya yarda wannan dalilin haƙurin naka sai ya ladan da ka gani. Amma ba ɗaya 10, 100 a 700 a sai abin da ka samu. Shi yasa kuma ababai ne masu wahala. Yanzu azumi ku ga ladansa amma ku ga wahalarsa ko? Yawwa, duk wanda ya ce ba wahala anya bai rabe ba, ina jin ya ɗan shakwana ko? Ai akwai su. Kwanan nan Hizba ta kakkama mutane wai gandaye ne ma, wasu ma haddashin kayan maye. Subhanallah. Duk wannan alfarmar da Allah yake mana wai a wata irin wannan, amma mutum ya kasa gane. To Allah kiyaye. Allah tsare mana imanin. To Allah yana yin gafara, a baya yin gafara ga waɗanda suka yi shirka da shi, amma duk wani abu kuma da bayan wannan yana yi. To shi yasa na gaya mana kar mu dinga dogarewa Ai tun da dai Allah tabaraka wa ta'ala shirka ce ba zai gafarta ba, to mutum ba zai shirka ba. Amma duk laifin duniya sai mutum ya ce bari ya je ya aikata shi, ai inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a, ai Allah dai yana gafarta zunubai ga baki ɗaya. Da ya ce kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda kuka yi barna akan kawunan ku, to la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahmar Allah. Wannan Allah ya tabbatar maka da wannan. Duk laifin da kake karkace ni na san kawai wuta zan tafi. A ya ka san wuta za ka tafi. Maimakon ka dage ka ci gaba da neman Allah, ka ci gaba da ibadarka. Innal hasanati yudhhibuna sayyi'ati. Abin arziki guda ɗaya sai ya bai shafe maka barnar da kai mai yawan gaske mala. Shi yasa ake san alama alheri, kullun kana cikin alheri. Shi to ya alheri, shi abin da ya ɗauki alheri ka ɗau kuɗi ka bayar, waye ga maka? Waye ga ma magana mai daɗi alheri ce, daddadar magana alheri ce, ka kame da yau mutane sharri alheri, ka daina ƙarya alheri. Duk wannan idan kai ka zo ka ga dutse ko ƙayar da za ta mutum zai taka ta huda shi ya ji babu daɗi, wallahi sai Allah ya rubuta ma lada. Wannan kankarar zunubi ce ma jima'in Allah, kankare ma zunubi za a yi. Ya ce ya ga wani mutum ga ya can a cikin aljanna yana jujjuyawa. Ce kun san me yayi? Ce kawai wani reshen itace ne ya faɗo sai ya tare hanya, mutane ba sa iya wuce, ya nemo gatari ya sare ya cire shi. Wannan abin shi ya kai shi aljanna. Kun ji iya dan abin da yake. Kai kana nan kana jiran wai sai kai kuɗi za ka aljanna. Ga talauci ga iya shege mana, wallahi mala. Shi yasa manzo Allah ce talaka mai girman kai ba aljanna. Ka saki jikinka, kai mu'amala da mutane, kyautata mutane, ina ruwanka? Ran da kuɗin suka zo sai kai kafafarka. Kai mai kuɗin ba an ya gane ba wata kafafa, domin kuɗin wallahi Allah ya ga dama gobe sai mai da shi zero. Ce babu, Allah ya karɓe. To me na damuwa? To kar mu dogara da irin waɗannan miyagun ayyuka, mu kafe cewar ai tunda dai Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya, to bare da wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyo Mu'az bin Jabal akan bayan jaki. Ce Mu'az ya more, ya taba jikin manzon Allah. Kai za ka goyo mutum yanzu bai taba jikin ka ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya goyo shi akan jaki. Kai shi ma jakin ya more ko? Ya ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya sai ya ce da Mu'az, ya Mu'az, ya amsa masa. Yace a tadari ma haqqullahi alal ibad, ka san haƙƙin Allah akan bayi, wa ma haqqul ibadu ala Allah, ka san haƙƙin bayi akan Allah. To bai sani ba, sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa kadai su suka sani. Ce haƙƙin Allah ala ibad, ce haƙƙin bayi akan Allah. Allah yana da haƙƙi akan mu, to kar mu shirka da shi. Mu kuma muna da haƙƙi a wajen Allah. Me haƙƙin mu? Manzan Allah ya ce ba zai azabtar da wanda bai shirka da shi ba. In dai ba kai shirka ba, to Allah ba zai kona ka ba, ma'ana zai iya yabe maka. Yace ya rasulullahi, afala ubashirun nasa, bana yau mutane bishara da wannan magana taka ba? Sai ya ce la tubashiruhum, karkai musu, fa yattakilu, za su dogara da wannan su makale, ba za su yi aikin arziki ba. Allah ya san ya san halin mu ko ba shi sa Annabi Musa ya dinga tare shi yana zo ce zo nawa sallan nan guda nawa ce? Ce guda 50 aka ce ba, aka ce al'umma ta su ya ce 50, ya ce koma kare ma albarma ba su na san halin al'umma na taka ba za su yi ba. Aka koma aka zabge ya da ya ce nawa, ya ce ga abu, ya ce koma da sauran magana. Ya koma ya dawo ya ce mutanen da naka guda nawa? Ya ce guda 5 ce yanzu. Ya ce koma a rage, saboda an san halin su wane da wane, wallahi biyar ɗin mate musu tsada. Ya ce da kunya na je ammun na koma ammun kuma sake koma ni ma ɗan ji nauyi mana. Cito shi ke ka. Amma ku duba da Allah ya tashi wannan 50 ɗin da Allah ya ƙudurce ko ya saka mana, ita ce fa in kai sallah 5 ladan guda 50 za a baka. Guda 50 sai an juye maka wannan gaba ɗaya. Yanzu aka riƙe wani yaya sallar yau guda nawa ya ɗan ya tsallake, wallahi ya tsallake mana, ko bai tsallake ba zai tsallake a gaba. Suna nan da yawa. Har mamaki nake na ce kana azumi ba sallah, to ina labari kuma?
Ai labari ya ji gwagwale maka. Sallan ne ita ce gaba da azumin. Sai an yi sallah sannan kuma sai azumi. To ya ki sallah kuma ya za kama azumi. Ko ana ku tashe shi ya sallah, ana a kurbi da shi. Ai wahala ya sha. Wannan ganganci ne. Allah ya gane da mu. Kuma yi shirk billah, Allah ya ce duk wanda ya shirka da Allah faqad iftara isman azima, haqiqa ya kirkiri zunubi mai yawa kuma mai girman gaske, da haka ya jawo kansa bala'i da musiba. Allah kiyaye mu, Allah kuma ya gane da mu. Dan da mu kwana lokaci yayi, sai gobe da rai da lafiya za mu dora insha Allah. Abin da na fara daidai da ce daga Allah, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana gafara, Allah ya mana afwa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.